Da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Bakan Gizo. Shirin da kan zo muku a kullum, kuma a wannan rana ma ga mu tare da ku. Da fatan kuna cikin halin ƙoshin lafiya, kuma yaya aka ji da sargogi, ko in ce harkoki ko sabgogi? Yaya faɗi tashi? To, Allah ya sa mu dace, kowa dai da buƙatarsa Allah ya biya masa, kuma Allah ya tabbatar da alkhairi a ciki. To, yau ma cikin yardar Allah gani ga kuma abokiyar aiki wacce za mu jagoranci akalar gabatar muku da wannan shiri.
Da haka za mu gabatar muku da rukuninmu na farko, wato al'adunmu na gargajiya.
That will pick the lady out. They will now draw her as
Jama'a masu kallon mu, kamar yadda kuke gani wannan, har yanzu muna cikin wato wannan gari mai albarka na Kagoro. Wannan al'ada ne da kuke gani lokacin da za a aurar da yarinya. Iyaye da kakanni a zamanin da, wajen wato shekaru da dama da suka wuce a wannan gari na Kagoro, akwai al'ada da ake yi. To, wannan al'ada ne da ya tabbata wanda idan za a aurar da yarinya a da ake mata wannan. Wannan da kuke gani tare da abu a kanta, ko in ce ciyawa, ita ce wacce take zama amarya. Kuma wannan al'ada da kuke gani al'ada ne wanda idan ba a yi ma 'ya ba a wannan zamani, ba za a yi mata aure ba, kuma aurenta ba zai yi albarka ba. Abubuwan da ake yi a jihohin Arewa wanda zamanin da iyaye da kakanni sun yi ƙoƙari suna tabbatar da wasu al'adu masu kyau wanda ke tabbatar musu da zaman lafiya a lokacinsu. Kamar yadda kuke gani, kuka take yi, wato a zuwan za a kai ta gidan wani bayan an gama wannan al'ada.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Yau ma dai mun sake sada ku da wani al'adunmu na gargajiya, da fatan an kasance cikin jin daɗi da ganin wannan al'adu namu na gargajiya. Sai kuma rukuninmu na gaba.
To, a rukuninmu na gaba, masu kallonmu, za mu gabatar muku da waƙar gargajiya ce.
Sarki Allah, sarki iko. Taimaka mana Allah sarki, sarki Allah. Jallo biya na tijo. Kasimu waƙar daidai. Sai ne waƙar mata Bauchi, mai Bauchi gari ba wai ba. Alhaji Audu na Musa.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Da fatan dai iyayenmu kun ji daɗin wannan waƙa namu na gargajiya. Yanzu kuwa sai rukuninmu na gaba, wato rukuninmu na baƙonmu a yau.
Irmiya Atiyon.
Irmiya.
Irmiya Atiyon.
Na'am.
Na yi aiki a Ministry of Education.
Na'am.
From the beginning to the end, ban canja ba. Up to 2005 na bar aiki. Na kuma dawo gida.
Yanzu baba, a irin yadda ka yi aiki tun wasu shekaru baya da dama har zuwa yanzu, to ka zo ka yi resigning, ka zo saboda ka ɗan huta, kai ma ka ba kanka lokaci.
Ƙwarai, ƙwarai.
Don da lokaci ne na al'umma da kuma gwamnati, saboda ka taimaka kai ma da irin naka ƙarfin. To, kamar yadda rayuwa take, maybe ba a gari ɗaya kai aiki ba, an kai ka wasu gurare daban-daban ka yi aiki. To baba, wani irin rayuwa ka gani na al'umma da kuma akasin da da yanzu?
Ai da da muke zama aikin gwamnati, na yi rayuwa a wurare daban-daban. Na zauna a Daura, a Katsina, a Zaria, a Kaduna, har na je Malumfashi ma. Tun lokacin mu ɗaya ne, da Musulmi da Kirista ɗaya ne. Muna jin daɗin zama tare. Banda yanzu da komai ya canja. Da sai abokai na Musulmi sun je gidansu, su ma su zo gidana. Muna zaman zaman lafiya. To amma komai ya canja yanzu. Komai ya canja. Yanzu ba zaman lafiya gaskiya.
To baba, a tunaninka menene ya canza wannan zaman lafiya?
Ko ilimi ne, ko mene ne, ko tun da mu ba mu san abin da ke faruwa ba ne. Amma yanzu mun ga abin da suke yi yanzu ba daɗi. Don ilimin da suka samu kamar nasu na yanzu ya bambance da namu na da. Wannan zagin wani, wannan zagin wani. Wannan ya ce kai Musulmi ne, wannan ya ce kai Kirista ne. Ba mu yarda da juna ba. Amma da ba wannan, ba wannan ko kaɗan.
To baba, a tarihin rayuwanka, a tafiye-tafiye da ka yi na aiki wanda ka yi a ƙarƙashin ma'aikatan ilimi, to akwai bambance-bambance a wurin shugabanninku a da?
Ko kaɗan. Ni na aiki farko da na zauna a Zaria as vice principal. An min transfer na kai Malumfashi as vice principal. Na je Daura kuma as vice principal. Na dawo Manchok as vice principal and then principal. Na dawo Kafanchan nan as principal. Na koma abin nan, ina sunan garin ne? Ya na mance sunan garin.
A Katsina ne?
A'a. Na zauna duk wuraren da na zauna tare, duk da abokaina, da Musulmi da Kirista duk abokaina ne. Mun ji daɗin aiki da juna. Ba wani ya tashi ce kai wani kai kaza, ya je ka sauke wani wajen wani, wani ya sauke wani, a'a. Muna tare da dukanmu. Wani ya kuskure sai a gaya mishi, a'a, ba haka ake ba, yi kaza. Sai ya yarda kuma. To amma yanzu ba wannan haka. Sai a ɗauki na gaba ya ajiye shi a baya, a sa na baya a sa shi a gaba. A shi ya kawo rashin zaman lafiya.
Baba, to idan muka dawo ɓangaren karatu na ɓangaren wato zaman ka tun daga vice principal har zuwa principal, ka yi aikin malinta kafin ka zama vice principal?
Sosai. A Zaria na yi malami ne. Malumfashi na yi malami ne. Daura ma na yi malami. Katsina na zama vice principal. Kafin na koma Manchok, na zo Manchok as vice principal. Na zo Kafanchan as principal. Na koma Kaduna as a director. To, a nan ne na yi director har na zama bar aiki.
To masu kallon mu, kun ji yadda tattaunawar ta kaya tare da shi wannan bako, kuma na tabbatar da cewa tattaunawar ta fa'idantar da mu sosai, kuma an ilmanta. Ba don kuma saboda kun ji dai tarihinsa, kun ji kuma irin nasihohi da yi, sannan kuma kun ji irin tsokaci da ya yi cikin wato ga al'umma baki ɗaya.
Kwarai da gaske.
To Allah sa shirin ya ƙayatar da ku kuma an amfana.
Kwarai da gaske. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa, a dakace mu, muna nan dawowa. Kallon mu, barkanmu da dawowa. An zo wajen fa. To, tauraron mu a yau.
To masu kallon mu, bara ku ji yadda tattaunawar ta kaya tare da shi wato wannan tauraro namu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko sunana Abdul Abdul, amma inkiya na Ɗan Tandu.
To, Malam Ɗan Tandu, za mu so mu san tarihinka da yadda ma aka yi ka shiga wannan sana'a.
Da farko dai ni dai an haife ni a 1981, na shiga primary school ɗina a 1988, sannan kuma shiga secondary school ɗina a 1994, na gama a 2000. Da farko ni dai abin da ya ban sha'awa na shiga wannan harka ta wasan kwaikwayo, kuma in ce harka ta fasahar kwaikwayo, dan ba wasa ba ce, fasaha ce. A gaskiya na dubi rayuwa na al'umma na yanzu inda ake ciki, za ka yi wani abubuwa ko ka ce ya wa'azantar, ba zai shiga zuciyar mutane ba, amma in ka bi musu shi ta hanyar dramance ko ta hanyar Waƙance zai fi shiga cikin zuciyar al'umma. To har shi yasa ni ma ya ban sha'awa, ya ban dama ne shiga wannan harka ta wasan kwaikwayo.
Kamar dai yadda kuka sani, a nan muka zo ƙarshen shiri namu, wato inda za mu rufe rijiyan wannan shiri namu. Sunana dai Zainab A. Abdullahi tare da
Adam M. Kirfi, kuma muna fatan gobe za mu sake haɗuwa da ku cikin wani sabon shirin.